A tsinewa hatta dukiyarka, ka zo ka buga mashin ɗinka zai tashi, ka buga, ka buga, ya ki tashi. Kai, wannan tsinannen mashin. A yana tashi, ka ce yauwa ya tashi, ka gama tsine mar, to tsinan ne mai zai sai tsinuwa, shikenan. Sai ko duk abin da ya faru kuma magana ta kare. Ko doki kai haka, ko mota, ka gani, kana iya gama tsine mata ta tashi ta tafi, birki ka ta daga, to ai tsinanniya ce ai. Ya za a ta ji birki? Birki ai, birki ya kunce ai. So ba a yin haka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya magana kenan. Dan haka iyaye, wallahi a kiyayi mummunar addu'a ga yaya. Addu'ar mahaifi ga ɗansa addu'a ce karɓaɓɓiya ko a wane yanayi ta zo. Addu'ar mahaifiya ga ɗanta addu'a ce karɓaɓɓiya. Saboda haka ku riƙa sassauta bakinku, ku ɗauka cewa mutane ne a hannunku akan wannan. Idan an ce wane ya zama mutumin kirki, mahaifinsa duk abin da aka faɗa na yabo da kirarawa da maganganu masu daɗi, dole wannan uban abin zai je gare shi. In aka yi addu'a, kai Allah da ya saka da alkhairi, babansa sai ya samu wannan Allah ya saka da alkhairi.